Amma na ga mutumin da miji wai da mata sun yi wata 6 ba sa magana da junansu. Wannan menene wannan? Wannan fitina ce. Idan zai fita sai dai ya ajiye mata kuɗin cefane. Idan ta gama girki sai dai ta kawo ta ajiye, in ya zo ya ɗauka, amma ba mm ba mm. Wannan wace irin musiba ce? To Ramadan lokaci ne da Allah yake wa mutane gafara gaba ɗaya. Ko menene, akwai waɗanda ma an yanke musu hukuncin 'yan wuta ne su, amma a dalilin zuwan watan Ramadan Allah zai 'yanta su. To a tsari na Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni, duk satin duniya ranar Alhamis, in dai mutum musulmi ne baya shirka da Allah, to Allah zai gafarta masa. Amma sai mutane guda biyu, su ne wanda babu ga maciji tsakaninsu. In dai akwai wannan, to Allah yakan ce da mala'ikun, itruku hadaini, ku rabu da waɗannan guda biyan, hatta yastaliha, har sai sun daidaita tsakaninsu. Idan suna son yafiya ta su daidaita, in ba sa so shikenan. To yanzu uwa uba sai ya zama na cewar watan yafiyan ne, watan gafara ne, watan rahma ne, watan yantarwa ne daga wuta. Allah mai yafiya ne, kuma yana son ka yafe ɗin, domin idan ka yafe ɗin to shi ma sai ya yafe maka. Amma ka ƙi yafiya, to saboda haka shi ma sai ya riƙe nasa. Don haka shi yasa a yanzu wajibi ne mutane dalilin Ramadan a gaggauta neman yafiyan juna. Ko menene, harkar duniya ce, ba Allah ko manzon Allah ko Alkur'ani ya taɓa ba da zaka ce ba za ka iya yafe masa ba. Kai aka taɓa, jinsiyar ka ce, kai a matsayinka na mutum. Kila wani ka ji rigima ce ma, akwai wanda ma rigimarsu ta daba ce, ita ce akan kare. To wannan dalilin kare shine kawai suka ɓata. To ashe da matsala. Menene maganar kare? Me maganar saboda kwata? Me maganar saboda yara ake ta waɗannan rigingimun? To wani shi yana ganin idan ya yafe ana yana ganin kamar ya gaza. Za a ce ba kai gabar taka kai, ai sai ya rena ka, ai kai baka ma isa ba kenan. To wannan dalilin sai ya sa shi kuma ya yi ta riƙar mutum. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka kuskura ka ƙaurace ma ɗan uwanka musulmi saboda kwana 3. Don rigimar da za ku yi karku wuce kwana 3. Amma na ga mutumin da miji wai da mata sun yi wata 6 ba sa magana da junansu. Wannan menene wannan? Wannan fitina ce. Idan zai fita sai dai ya ajiye mata kuɗin cefane. Idan ta gama girki sai dai ta kawo ta ajiye, in ya zo ya ɗauka, amma ba mm ba mm. Wannan wace irin musiba ce? Gidan aure suna da 'ya'ya, kun hayayyafa, kuna ba da tarbiyya, to kuma sannan ba ku dasa wa yaranku haƙuri da yafiya ba? To mu sani cikin abubuwan ma da ake so al'ummar musulmi su zama shine kullum mu zamanto masu sulhunta juna. To idan za ka je kai sulhu ka samu lada, ina ga kai kuma da kanka yanzu sai ka ce ka yafe. Azumin rahama ce gare mu, alkhairi ne Allah ya kawo mana. A wannan lokacin Allah yake bonanza. Bonanzan nan na rahama ce yake yi fa, lada ne yake ta bajewa. Saboda haka kai kuma ba za ka so ka ce ka tashi a tutar babu ba. Shi yasa an ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amin, amin, amin. Sai sahabbai suke tambayarsa, alamanta amanta ya Rasulullah, wai akan waye ya Rasulullah mun ji kana cewa amin, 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 ba su ga kowa ba, malaika Jibril ne ya zo. Sai manzo Allah yake gaya musu, malaika Jibril ne ya zo wajena sai addu'a akan wasu mutane guda uku ne kuma na ce amin. Daga ciki sai yake cewa Allah wadaran mutumin da azumin Ramadana ya zo ya same shi, amma har aka gama bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba. Shugaban mala'iku shi ya wannan addu'ar, shi kuma shugaban halittu sai ya ce to amin, ai ta karbu. To kai sai ka zauna ka lalata rayuwarka, ka tozartar da rayuwarka. Lallai mu zama na cewar muna daga cikin waɗanda Allah ya magana ɗin nan, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alkhairi ga duk wani taron da za ku je ku yi wani mitin wani menene, illa waɗanda ya zama na cewar suka yi umarni da ai sadaka ko aiki na alheri ko kuma sulhu tsakanin mutane. Don haka wanda duk ya je ya sulhu yana da lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya lamunce wa mutumin da garin sulhu ya yi ƙarya. Ka zo ka haɗu da ɗan uwanka wanda yake yana rigima da wani, cewa ne na yi mamaki, yau fa na haɗu da wani da ba kwa magana.
Wai na je yana tambayar ka, har na je yana cewa kaza ma da ya same ka bai sani ba, amma da ya zo ƙarya kai. Manzo Allah ya ce wannan ta halatta, je ka ka ci bilis. Duk da haramcin da ƙarya take da shi, amma ana an halatta maka saboda kana son kai sulhu tsakanin mutane guda biyu. Can kuma ka je ka samu shi ma wancan, ce wallahi yanzu nan muka rabu da wani, sai da muka yi magana ka yanzu nan na alheri, kuma yana jin daɗi, yake cewa shi bai san da wace fuska zai tunkare ka ba ne, shi ya sa ma ashe bai zo ba. To sai ka haɗa, sai aka yi magana, alheri ya samu. To don haka a cikin wannan azumin yana daga cikin abin da za mu rabota da shi, wannan harkar yafiya. Bayan yafiyan nan, ƙoƙarin wannan sulhuntawa tsakanin al'umma. To wannan abin shari'ar mu ta Allah tana son sa.
RFI.